Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan kuna biye da mu a yau safiyar Talata. Kun dai ji inda muka karanto muku labaran da jaridunmu daban-daban suka wallafa kuma wanda aka tashi da su a safiyar yau. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya iso, wanda yanzu kuma za mu shiga cikin sharhi.
To bakon namu na yau, kamar yadda kuke gani, ba bako ne can za a ce ba, dan gida ne wanda ya saba shigo mana a cikin wannan shiri da ma wasu shirye-shirye na wannan kafa. Wato Alhaji Hassan Sardauna, wanda yake masanin harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. An ka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu.
Alhaji Umar da ɗan wata, barkanku da zuwa.
To
To barka ka dai.
To yallaɓai, mu fara kallon batun yunkurin nan da majalisa ke yi ko na ɗaukar dalaba gammo ne za a ce, ko wani abu ne da za a iya ganin sa a shine kila ya ba su wani irin wato garaɓasa da suke ganin cewa za su iya cimma, ko wani shauƙi yawa da suke jin za su iya tunkarar wannan matsala.
To ai Malam Umar, in baka manta ba, ita rayuwa akwai wata kalma da Bahaushe yake faɗi cewar makashin maza maza karkashi.
Kashi.
Duk abin da ka ga ya kwana ya daɗe, to wata ran yana da ƙarshe, yana da iyaka. Kuma dama a tarihi ita demokaradiyya a haka ake sa ran za ta girma, irin kamar rarrafe ne na yaro, ana rarrafe a kwaɗi a zauna a ja, wata ran a tashi a taka ɗaya a zauna, wata ran har za a tafiyar ta Yawa, a guje, a waye gari ma an tsufa, an koma an ɗora ƙafa ta zama guda uku, ana dogarawa da sanda.
Har a guje. Allah sarki. Allah sarki.
To abin da nake ƙoƙari na ce shine irin a lokacin da muke sa ran hakan zai samu, sai muke ganin kamar yayi sauri, irin mu masu ai ba mu ɗauka za a iya saurin samun jajircewa daga su 'yan majalisu. Idan ka duba ko shi dokar da aka sama hannu, a yi kusan sau shida ana kawowa shi shugaban ƙasa yana ƙi. But amma ba za ka, mutane da yawa suna maganganun yaƙi yaƙi, ba za ka sa wa hannu ba. Irin wannan maganan da ake cewa zaɓen ƙato bayan ƙaton nan, ta yaya za ka yi ka ce a duniyar demokaradiyya, ya ilai alamin Fatima, a waye gari a ce wai babu wani harkan zaɓe harkan ƙato bayan ƙato Bayan ka ce wannan mulkin na demokaradiyya ne, kuma a demokaradiyya akwai zaɓi.
kawai?
Inda babu zaɓi ne shine sai ba ka da yadda za ka yi, sai ka yi abin da ita abin da aka zo maka da shi. To amma wannan akwai zaɓi, domin akwai irin ko sulhu ko kuma zaɓe ta hannun wakilai ko kuma zaɓe irin kai tsaye wanda ake magana hajiya bayan hajiya, ƙato bayan ƙato. To kuma a'a, sai aka ce a'a, wai a wannan jamhuriya ta duniya, abin da mai ake cewa millennial age, a 21st century, wani zai zo ya ce maka wai a'a, dole ne an tilasta ma wai sai ka yi zaɓe ƙato bayan ƙato. Kuma shi zaɓen nan in an yi hakan ba taimaka ma al'umma aka yi ba, ba a taimaka maka ba, a taimaka min ba, a taimaka mata ba. So ya fi ma haɗari idan mutane za su yi mai kallo.
Eh, amma wasu na ganin cewa idan aka yi haka za a rage siyasar ubangida, ko a ce gwamna shi ke da wakilai dama zai riƙa murɗawa ya tankwasa inda ya so.
A'a, shi gwamna a Najeriya daga nan har yau tanadi, matuƙar ba wani dokoki sababbi aka yi nan wanda su 'yan majalisun za su dage Ce su yi ba. Ina tabbatar miki da cewar mutum bai isa ba, gwamna bai fi karfinsa ba a Najeriya, domin ko shugaban ƙasa shayin su yake ji. Ai da kake ganin su ɗin nan, irin me ake cewa ne, irin kamar taron gayya ne. Suna da hadari ai. Abin da suke so ne ake yi, duk yadda ka kai da tafiyarka. Ka manta Obasanjo, sai da suka sa shi ya cire abin nan, wannan local government autonomy din. A su waye ne? Ba gwamnoni ba ne? Da aka zo za a yi shugabanci, su waye ne? Ba su ne ba? Shi ma Muhammadu Buhari da kake ganin sai yana jan kafa yana kome, irin nuna musu taurin kai yake, kuma sun san shi ba irin su Obasanjo ba ne. Domin koyaya kake yi, ka san su Obasanjo hannunsu irin hannu da yawa ne maganin ƙazaman miya, amma shi ko dama can miyarsa ba a ƙazance take ba. So saboda haka suna wannan ɗan shayin da irin jin kwarjininsa. Amma ina gaya maka, ƙarfin da mai take da suna gwamnoni suke da shi a Najeriya, ai Allah ya isa ne kawai fi ƙarfin su.
To amma za a iya sa rai kenan ga cewa wannan gyaran fuska da za a yi na kundin tsarin mulki ya shafi rage ƙarfin gwamnoni, kasancewar su 'yan majalisan da kansu suna ji a jikinsu da wato a hannun gwamnoni?
Wannan shine yasa nake jin daɗin abu. Dalili kuwa shine ka san yawancin su tsofaffin gwamnoni ne, su 'yan majalisar dattawa. Irin su Abdullahi Adamu ne, irin su Aliero ne, irin su Danjuma Goje ne.
Adamu Aliero, su Danjuma Goje.
Ga su nan dai, iya abin da zaka iya kirgawa. Kuma iya wannan yawan nasu su suke faɗa a ji a cikin majalisa.
Majalisar.
Domin yawancin wasunsu yaransu ne a baya, kuma yanzu ma yaransu ne, irin su Kashim Shettima da makamantansu. To abinda muke faɗi a nan wurin shine, to tunda sun san irin azabar da suka azabta mutane a baya, yanzu kuma sun zo damar ga abin da ya kamata a yi, sai su ga aikin da gwamnonin suke yi, abin da dama suke a baya. To ka san haɗarin shine shi mulki, yayin da ka samu dama, ba lalle ba ne idan Allah bai taimake ka ba irin ka yi shi yadda kake sa rai kafin ka shiga tsarin aikin. Ga yanzu idan ke kin je bakin daga kina kallon dan dambe ko kuma dan ƙwallo suna ya buɗa mana ya to dan kallo kullum ya fi iyawa. To idan ka shiga sai ka ga bace duk ka ji baka abin nan. To sanda basira sai ta dode.
Basirar ta
Sanda suke da zamanin su, su ba sa ganin wannan aibun, domin su suke aibun. Saboda haka sai wanda Allah ya ga dama ko ya so, yan kalilan daga ciki suke fahimtar haka.
Ya nuna masa.
To amma yanzu tunda sun sa da zama yan kallo, amma duk da haka Allah ya taimake su, suna da wani gu kamar irin su ne referee, suna iya ce mun daga kati mun sallame ka. To sai kaga abin ya dawo, ake ƙoƙarin abin yana dawowa, domin su ma yanzu waɗannan da suka kusan gamawa, ai burin su zo, sun su zo sanatocin. Kuma dama burin na bakin waƙa Rarara, irin wai gardi bai wuce kujerar malam ba.
Haka ne.
Wannan shine gaskiyar magana, yawa.
To Allah dai ya sa a samu yadda ake so ɗin.
To, amin.
Mu sake kallon wannan batun rigingimun wato hukumar tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya. Akwai wani umarni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bawa ita wannan hukuma ta cikin ma'aikatar sufuri ƙarƙashin Amaechi, cewa ya ba su kwanaki 60 su je su gyara matsalolin da ake fuskanta na hasarar haraji da ake yi a dalilin ƙananan jirage ɗin nan. Har ma akwai magana cewa an soke wato lasisi na kamfanin Intels ɗin nan na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Yauwa, wanda su sun saka kamfanin a cikin jerin sunayen, amma daga baya shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wasu na ganin ko adawa ce, ya sake cire kamfanin Atiku a cikin wannan abin nan. To amma har kawo yanzu ita wannan hukuma fa bata cire kamfanin Atikun ba duk da umarnin shugaban ƙasa, kuma bata ma fara ɗaukan matakin da ya kamata ba don tsayar da ko kuɓutar da waɗancan Najeriya daga hasara wannan haraji.
To, nakan ji daɗi idan aka zo da irin waɗannan maganganu. Abin da yake mafi amfani shine ƙasashen da suka ci gaba a duniya, yawanci ba wai kawai shugaban ƙasa ke bada doka ba. Dokokin da yawanci shugaban ƙasa suke ba da, yake badawa, ba irin waɗannan dokokin ba ne wanda suka shafi abin da bai ta da ta kakara ya kare ba. Akwai hukumomi, akwai kuma tsari. Wato idan me ake cewa hukumomin gwamnatoci da koma menene na Najeriya suka tsaya a diga-diginsu, Baka irin me ake cewa irin da kansu za su yi wa kansu gyara, ba wai sai an ce minista ko shugaban kasa ya yi magana ba. To amma shugaban kasa yakan yi magana ne saboda ganin kila lalacewar abin, yana ƙoƙarin kamar direba ne yana tuƙi ya farci na ɗaukan kansa yana sauka abin da ake cewa shoulder. To sai ga dole ne sai kai ka dan tsawatar, kai shugaban kasan ka shiga. To kuma wancan kamfanin da ake magana na Interest na Atiku, ai ba na Atiku ba ne, dama na ƙasar Italy ne, Bolvi. To kuma abinda mutane ba su sani ba shine irin shi Atiku lokacin an yi zamanin da kusan shi yake da jari mafi hannun jari mafi yawa. A hankali a hankali ana yana sayarwa, yana ma'amalansa ko kuma yana canza wani harkan. Sai aka wayi gari abin da ya rage mai a shekara ɗaya da ta wuce ko shekara 2 bai wuce hannun jari kashi ko 15 ne ko nawa ne, shi ma ya ɗauka ya sayar a biliyan 29 dala. Kuma da ƙarshe suka ce a to ai shi biliyan 6 za a bashi ko 5, saboda akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza da bai biya ba ko ake bin sa a cikin
So a bisa rashin sani ake danganta kamfanin gare shi kenan.
Shi yasa wanda kuma ba wasu ma ba rashin sani ba ne, saboda kawai ana ƙoƙarin a maida allura garma. Ai tunda Atiku kila dan adawa ne, to duk abin da aka yi da tsohon kamfaninsa sai a ce kaza. Yanzu idan kana da tsohuwar mata wanda kila kun ko kun haihu ko ba ku taɓa haihuwa ba, sai a ce ka sake ta shekara 18 ko shekara 8 da suka wuce, sai aka ce a ta je tana ƙoƙarin damfara, ko ba gane ba? Abinda za a fara cewa shine matar Umar Gombe ta je tana ƙoƙarin damfara. Kuma wasu da gangan suke yi ba don komai ba, wai sai an nuna maka cewar wannan matar tana da wata alaka da kai a baya, wanda kuma tsabaragen rashin adalci ne. To shi wannan al'amarin da ake magana na kamfanin da ake cewa ko an cire ko ba a cire ba, ya yiwu ba a cire ba, amma kila bayanin da aka yi ma shi shugaban kasa kafin yanzu ba irin bayanin da aka sani ba ne. Su waɗannan suna da bayanin da shugaban kasa bai sani ba, to kuma suna neman kila dama su yi mai bayani har sai ya gamsu, a'a, dalilin da ya sa ba mu cire wannan kamfanin ba, har yanzu akwai kaza, akwai kaza, kuma yana iya kawo misali, sai aka ce a duk wata yana iya kawo naira biliyan 15, shauran kamfanonin dukansu guda ɗaya ne kawai yake iya kawo biliyan 17. To ko na ɗan Atiku ne ba dan ba Atiku ba, don me za a cire? Me yasa ba za a gaya ma shugaban ƙasa ba? Ya kamata a gaya mishi cewar wannan kamfanin yana taimakawa wajen samun kuɗin shiga, baya jinkiri, yana cikin masu inda ake samu da yawa kuma suke akan lokaci. To kaga ko da naka kaso na ƙwarai, wannan shine abin da ya kamata a tsari na gaskiya. Ba amma duk abin da yake akwai a dunkule ba ka iya yin fassara shi sai an kai a madakata, to sai ka ga ya bayyana da kansa. Ai an yi zamanin da aka ce ba a raba wa mutanen jihohin Najeriya abin da ake cewa palliative ba. But amma Allah cikin hukuncinsa, wannan matar ministan humanitarian Sadiya Faruk ɗin nan ta ce ta raba, daga ƙarshe ma aka dinga ce mata designing Buhari. Amma cikin hukuncin Allah sai Allah ya kawo 'yan SARS. 'Yan SARS sai ta tona musu asiri, aka dinga wasu kuma suka dinga kai ma kotu. Duk mun gani. Saboda haka shi al'amari idan kai haƙuri irin ba sai ka matsa ba, wai rashin haƙuri yake kawo mai ka shuka ne a gonanka ne, wanda in ka yi haƙurin sati ɗaya ko sati 2 tsiro zai fito, ka gane cewa wannan albasa ce, wannan tattasai ne, wannan kuma tarugu ne.
Batun wannan yajin aiki da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda duk da za a iya cewa ya zo wa mutane da sabon salo, ganin cewa Mala Adamu Adamu a matsayin babban minista wanda ya kusan shafe shekara 8 yanzu akan wannan mukami. A baya ana ganin cewa irin rubuce-rubucen da shi Mala Adamu Adamu ya yi a jaridu ya ci a ce watakila ana ganin cikin mako ɗaya zai iya kawo matsalar ilimi da irin waɗannan yaje-yajen aiki, amma sai gashi kamar shi ma ruwa ya ci shi, kamar an aika bawa garin su, har ma a ƙoƙarin zaman sulhun nan da aka yi jiya har ya fice daga zauren tattaunawa don kawo maslaha. Shin wannan za a iya kiransa a wato gazawa ce, ko dai a'a da yake waje ne yake kallon abin, yanzu da ya shigo ya ga cewa ba haka ba ne?
To, a kullum na ɗazu na faɗi wannan kalmar, ƙila zan iya maimaita ta. Shi ɗan kallo ya fi iya ƙwallo, ko ya fi iya ganin kuskure, ko yana fi iya ganin inda za a yi nasara. To ƙila lokacin da yake bayan fage, kamar yadda ka faɗa, zai iya zamanto hakan ne. But amma wannan shine sabon yajin aikin da aka yi yana kan minista.
Ba shi ba ne ba. Kuma a irin sanin da na ma sanin da na wa Malam Adamu Adamu daidai gwargwado, dattijo ne, baya cikin mutanen da zaka iya ɗaukan su kai musu irin awon igiya, baya cikin mutanen da kake iya tunanin su 'yan shakulatin ba ka iya tunanin cewar shi jahili ne, domin ya san abin da yake yi.
To ai shine mamakin da Haka ne.
Abin da nake faɗi shine, tun yadda ka kai da gaskiyarka, idan dai kullum a gidan ko a inda kake kai ne mai korafi, to za a waye gari kai ne baka da gaskiya.
Gaskiya.
A duniyan nan babu 'yan lelen korafi sai mutum biyu a ma'aikatan Najeriya: daga ma'aikacin asibiti amma likita, sai malamin boko amma na jami'a. Duk yajin aiki tun da na taso iya wayo ma kullum su ba su iya haƙuri ba, ba su da haƙuri ko ba san haƙuri ba, ba su da uzuri ko ba san uzuri ba. Amma ina iya gaya maka, tun da aka fara yajin aiki ba a taɓa cewa za saboda yaran nan ba a tausaya musu, ba su da wadatattun ajujuwa, ba su da wurin shan magani mai kyau, ba su da motocin hawa da za a iya ɗauko su daga cikin gari wanda suke zama abin da ake cewa off campus, ba su da kaza, ajujuwansu kila babu irin wannan abin nan na zamani ɗin nan, abin rubutu na zamani, whiteboard da makamantansu. Ba ranar da malamin jami'a ya taɓa yin wannan domin kyautata aikinsa da na inda 'yan makaranta za su yi karatu. Idan hall za ta ci yara 1000, shi in ya shiga suna iya tsaya a tagogi da windoji su zauna a ƙasa a tsaye, ba ruwansa shi, saboda shi babba da jaka ne, shi kullum shi kansa yake so. Kuma duk abin da ka sani na tsare-tsare, a yi ba a biya mu kuɗi na kaza ba, a yi ba a biya mu wancan kuɗin ba, duk su kaɗai ne kawai ba a biya. Kuma wanda kowace ma'aikata a Najeriya, in dai ma'aikaci ne, yana da abin da yake iya zai yi korafi. Amma ina son ka san da cewa sun fi kowa korafi. To amma a manyan mutane ne, domin ai shi yasa take jami'a. Idan kai jami'a a Kafin Hausa, ko ka zo kai jami'a a Ubudu, ko ka tafi Ebonyi State University kai, ko wata jami'a, dan ka je America baka canza sabuwar jami'a. Wannan shaidar da aka baka ta jami'a, da ita zaka samu ko karatu ko aiki. To abin da nake ƙoƙarin na ce a nan wurin shi ne da shi ake ce mata university, wato ga universe, daga universe ne aka ɗauko kalmar university. Duk duniya takardar jarabawa ta gwajinta daidai take da kowace ƙasa, komai ci gaban wancan ƙasan kuwa. To abin da muke Yawa yawa.
Digiri dai.
To abin da muke cewa, kaga mutanen da suka tsaya suka ba da ilimi irin wannan, kaga manyan mutane ne. But amma mu abin da muke cewa shine, ko suna da haƙoƙi ko ba su da haƙoƙi, irin ya kamata wani lokaci a ce ko ba magana a zura hankali ya ishi mai hankali hankali. Amma yayin da za a ce kullum ku ne za ku yi wata ɗaya, biyu, uku, abin takaici ma wai yajin aikin na menene jan kunne wata ɗaya ne. Tun da nake ban taɓa jin wannan ba sai a wannan karan.
Na jan kunnen ma.
To abin da yake abin tashin hankali shine irin yara makaranta, 'yan ɗaliban makaranta sun fahimci cewar akwai matsala, sun fahimci cewar laifin nan kawai ba na gwamnati ba ne.
Hadda na malama.
A wannan na hira da wani mutum, na ce, a wai ba kwanan baya kun yi magana har kun shirya ba? To da abin da aka shirya aka yadda za a ba da wancan kuɗin, sai aka yi abin da ake cewa supplementary budget, appropriation budget. Sai aka kai majalisa, aka ɗauko kuɗi, aka ce to gashi an ba jami'a. Wannan ba a lokacin gwamnatin Buhari ne aka fara wannan matsalar ba, tun gwamnatocin baya. But amma da yake haƙƙi ne na gwamnati, da abin da aka yi zamanin Gawan, da abin da aka yi zamanin gwamnatin Obasanjo, da na Abdulsalami Abubakar, da na Abacha, da na Babangida, gwamnatin da take yi dole ta ɗauki wannan idan bashi ne domin ta ɗora. Domin Buhari nan ya biya ma'aikatan Nigerian Airways, wanda a lokacin gwamnatocin baya na shekara 20 da wani abu zuwa 30, ya biya ma sojoji ko 'yan sandan Biafra fansho ɗinsu, wanda kuma ya kai shekara kusan 60. To ko don jami'a ta yi maganan abin shekara 10 ko 9 wanda take bi tun a baya, yanzu ta yarda, ai gwamnatin Buhari ba gwaninta ta yi ba. Amma abin da muke faɗi shine su ma wanda ake yi da su, su yi ma al'umma adalci, su yi ma 'ya'yan mutane da 'ya'yansu adalci. Domin abin da muke faɗi a nan wurin shine, idan aka yi appropriation aka ce to gwamnatin nan ta yadda za ta biya kuɗin nan daga shekara ta baran zuwa, ina jin ko 2004 ne ko da biyar ne ko da wajen za su abin da ake cewa installmentally ne ake cewa, irin lokaci lokaci, duk shekara za su ba da wannan kuɗin.
To da aka ba da wancan, saboda halin da aka shiga, aka yi appropriation bill, ma'ana supplementary budget, aka kai wa majalisa ta sa hannu, aka ɗauke kuɗi aka ba su. To wa'annan shekarar nan na wannan shekaran shi ma ya kamata a ba su aiko. To amma da aka tun da wannan shekarar ne za a ba su, sai aka shigar da shi cikin budget. Gwamnati sai ta shigar da shi budget 2022.
Na biyo shekarar
To budget din 2022 ai bai fara ba. To ta yaya gwamnati za ta ɗauka kuɗi ta ba su idan wannan budget din lokacin ya shigo? Idan gwamnati ta ga dama ta ɗauko kuɗi ta hana ta ba su ko ta hana, in suka fito suka yi tawaye suka ce a'a, mun bai mu yadda ba, yanzu kwata na farko kenan a ba mu kuɗin mu, ko kwata na biyu kenan ba a ba mu kuɗin mu ba, mun yadda ba. Kaga dan Najeriya zai iya fahimtar cewa akwai wani abu na adalci. Amma a ce maka wancan kalan an baka budget din na shekara 2021 bai kare ba, don ki san da wannan magana. To ballantana a shiga wata sabon shekara. Amma da aka tashi yin bayani, ina sauraron shugaban, ina jin ko ASUU ne na jihar Kano, domin ina Kano satin da ya wuce. To sai na ji ma abin da yake faɗi ba abin da asali na sani ba. An fara maganan ma'aikatan jami'a su ne kaɗai yau malaman jami'a shekara wajen ko 6 ne ko 9 ne ba a ƙara musu albashi ba. An shigo da wani sabon salo, ma'ana ko sabon ƙorafi kuma. To kaga idan kai ka je da irin tunani na, inda wanda ya bani labarin na hukumar ilimi ne, in gaskiya ne misali aka faɗa min da farko, sai kuma ka je sai ka ji kana ana maganar sabon albashi, ya ilahi alamina, in ke ce kun san baki ficewa inda dai wannan al'amarin abin da nake son mutane su gane. So Abdul Malam Adamu Adamu, uzurin da ne mishi shine kila a akwai ran da suka ce yajin aiki da kwana 1 ko 2 ne, sai hukumar ilimi ta ƙasa, ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta ce su ba san ma sun je yajin aiki ba, don ba su gaya musu ba. A tsari ana ba da wani, amma ni in na san zan wa kaina adalci, na saurari hukumar jami'o'i ASUU ɗin nan sana maganan cewar su fa idan gwamnatin tarayya ba ta saurare su ba, to in sun je yajin aiki kar a ga laifinsu. To kaga ban san ko shi Allah bai hukunta Malam Adamu Adamu ya ji wancan labarin ba ko kuma makamantan wannan. Shi dai abun akwai sarƙaƙiya wanda kamar yadda muke faɗi, ko dai kana kallo daga nesa, ko kuma dai labarin da ake faɗi ba a son a gaya maka gaskiya, ko kuma in ma ka san gaskiyar dole ne akwai inda zaka taka burki ka tsaya. So abin da muke faɗi shine irin ita gwamnati idan tana da yadda za ta yi ta ɗauko kuɗi ta basu, ta basu a wuce nan, domin ai 'ya'yanmu ne suke zuwa karatu, mu talakawa. Idan har kuma 'ya'yanmu talakawa ba su samu, duk wata duniya, duk wata ƙasa ba ta alfahari da komai abin da ya wuce irin inganta rayuwa wa al'umma. So shi kuma ingancin rayuwa baya tabbatuwa sai ka ba su ilimi. Ilimin nan kuma da ake magana, ba kar ka ɗauka a boko ne kawai ilimi. Ai ba boko ba ne kawai ilimi. A jami'o'in nan ake samun shaidar takardar zama shehin malami na addini da makamantansu. A muna kallo a wurare daban-daban. To saboda haka ya kamata a duba a fidda jaki daga duma. Wannan shine shawarar mu.
Labaran da ya kamata mu dudduba da yawa, amma saboda lokaci ya mana halinsa, amma watakila kafin a fara kiran waya watakila za mu iya duba, amma Fatima mu leƙa.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye kuma a safiyar yau Talata. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Testing mic.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa kuma kai tsaye a yau safiyar Talata kenan. To barkamu da dawowa.
Barka da dawowa. To kamar yadda sanarwa ta gabata, yanzu lokaci ne da za ku shigo ciki domin ku ba da taku gudumawa, tambaya ko neman ƙarin haske ko ma gyara a inda kuke jin kamar an samu kuskure, sannan a faɗi suna da inda ake kira, sannan kuma a ba da gudumawa ɗin ko shawara ɗin a taƙaice don a ba da dama ga waɗansu mu samu mu ɗaga wayoyi da yawa. Kafin a fara kira ɗin da mun so mu kalli batun beli da ake ta jidali na wannan Abba Kyari ya ba da larurar cewa bai da lafiya, yana fama da jinya, yana buƙatar beli. To kotu dai daga ƙarshe ta hana wannan beli. Ya kake kallon wannan?
Amma an ba shi daman treatment ne?
To eh, an ba shi daman yayi Go ahead kenan yayi jinya.
An ba shi go ahead.
To gashi bari mu ji wataƙila ko daga baya sai mu dora. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa amina alaikum assalam.
Yawwa Hajiya, bismillah, da wa muke tare?
Na kwanan ku.
Eh, lafiya ƙalau.
tare da Sakina daga Yola.
Sakina daga Yola.
Eh.
To Malama Sakina, barka da shigowa.
Yawa, barka.
Yawa.
Batun jami'an ASUU da suke yaƙin aiki, da an gwamnati ta taimaka muka fatan mu don kwanan da muka ɗan zuwa gida ma mun gaji. Tun yaushe muke fama mu karasa makaranta ya gagara, yanzu da yajin aiki wata ɗaya nan ma ba garanti.
Haka ne.
Dan Allah gwamnati roƙon mu muke ta taimaka dai su dawo don mun gaji da zaman gida, mu samu mu gama.
A taimaka a biya su kuɗaɗen nasu ko?
A taimaka a biya su, in kuma mu ne za a ce muna tara dubu dubu kowane wata muna ba su ma duk za mu yi saboda mu samu mu gama wannan makaranta.
Gaskiya.
Ba ta da rago.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa gwamnatin ta jiki akan wannan shawara da kika ba da. To ina jin ga wani kira yau dai kamar akwai bayanai sosai kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Bilyaminu, barka da shigowa. Yau Adamawa kun ƙwace kiran waya.
Oh, haka ne?
Eh, to mai kira ta farko ba daga Adamawa, bismillah.
Yanzu Sakina ta sauka daga.
To na.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka, madalla madalla.
Masha Allah.
Yawa.
Malam Umar, ina so in ma bako tambaya.
To bismillah, yana jin ka.
Eh, wai wako a matsayin shi misali gwamnati yanzu ga shi ta ba da wa'adi akan maganan sifiri, ta ba wa shi minista umarni, sannan yanzu ana magana sauran kwana 7 umarnin nan ta cika ko ba a ga komai a kasa ba. Wasu yanzu wannan kenan yana nuna alama kamar raunin gwamnati ne ko kuma Me wannan abin yake nufi kenan, wanda shi shugaban kasa da kanshi zai ba da umarni kuma ma minista kuma sai ya ki aiwatarwa? Wannan shi ne tambaya.
To shikenan, to da fatan kaji tambayar da Eh, yawa, to madalla, bari mu sake duba.
Ai tambayan sa.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka da.
Yawa, barkan ka da aiki, ya aiki?
Ehe, na.
Suna na Yakubu Isiya Gumel, Jigawa State.
To barka da shigowa.
Ina wa Malam Hassan Sardauna barka da zuwa.
To yana amsawa, yana amsawa.
Na ji daɗin bayanansa da ya yi akan jirgin ruwan nan da ake alakanta shi da Atiku. A yi kamfanin da ake alakanta shi da Atiku.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da ya kamata a nuna talakan da yake Najeriya don ya gane ba za zurfin adawa ba ne yasa ake alakanta ake abin da aka yi. Magana ta bincike.
To menene?
Kuma a gaskiya ne, mu yanzu muna ɗauka ko tunanin mu yana ba mu cewa saboda adawar aka wa Atiku haka. Wannan bayanin da ya gamsu mutane, za su gamsu su gane abin da ake akan gaskiya ake. Sannan kuma maganar yajin aiki na malaman jami'a, kusan hima to ita gwamnatin ƙasa ce ba ta jin komai yajin aiki. Abin da ya faɗa cewa ina kai ka abin da ya faɗa cewa kujeru sun yi kaɗan, hall mai shin mutum 500 a sa mutum 800, duk gaskiya ne.
Kamar ya?
Duk wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya goyon through karatu na jami'a ko higher institute ma take Najeriya ya san wannan. Sannan kuma jami'o'in ƙasar nan ba su accommodating ɗaliban ƙasar nan. Wannan duk kowa ya sani.
Haka ne.
Amma dai zahirin magana, ita ƙasar ce ba ta jin komai yajin aiki. Duk sulhun da za ku yi da bayanin da za ku yi da ita, ba ta gamsuwa ta gane komai yajin aiki.
Kurma ce.
Saboda daga cikinta akwai wanda ba sa son gaskiya, gaskiya da shi ya sani, kai ka sani, sai sun taɗe abin da ake so a yi.
To Allah ya kyauta.
Kuma idan aka yi yajin aiki mai duniyar sa matsayin da ake, amma gaskiya shigo da wani magana ƙarin albashi ya kara 5 ya kara 6 wani bakon abu ne saboda wani abin sana da ba na san ransu. A tsaya akan abubuwa da ake akan magana za a ke ba su kuɗi kwatale, kuma gaskiya ne budget ɗin bai ƙare ba, amma saboda san rai irin na malamanmu, kar mu ware kai da na malamanmu na jami'a, haka suke gudanarwa da 'ya'yanmu da ƙannenmu da mu kanmu, haka muke azabtuwa a hannunsu. Amma dai gaskiya kamata ita ma hukuma ta duba abubuwan da aka yi na ka'ida kar ta sauka da kansa. Kuma ya yi magana Buhari ya yi ba da bayi na fansho na wa shekara kaza, duk gaskiya ne, ya kyauta. Buhari mutumin kirki ni ma na yadda.
To.
Mu magana gwamnoni da ya alaƙa ce gwamnonin Najeriya ce Allah ya sa gaskiya faɗa. Gwamnonin ƙasar nan yanzu sun fi ƙarfin kowa, saboda ba mutum ɗaya ba ne, taro ne na mutum 30 da wani abu. Kuma suna yin abin da zai fi barin ɗinsu ba abin da zai fi barin ɗin mutum ɗaya tak ba.
Haka ne.
Wallahi abin da ya faɗa sai dai a ce Allah isa. Kuma maganar da ya faɗa, akwai tsaffin gwamnoni irin su Ɗanjuma Goje, su Adamu Aliero, watakil idan ana azabtar da su a jihohinsu kamar da ake musu a yanzu, zuwa gaba gyaran ya gyaru. Kamar abin da ake a Gombe da abin da ake a Zamfara ko Gusau, duk irin wannan abubuwan da ake, to in suka ji azaba to sa zo majalisa suka gyara kuma.
To.
Wannan sabaku Ubangiji Allah mai da ka gida lafiya.
To amin, amin.
Kuma na daɗe ban ji da kalaman da suka mun daɗi ba irin na yau.
Allah sarki.
Allah baka abin da kake nema a duniya, na gode.
To amin, amin. To kaji Allah bai ka samu addu'o'i. Yawa, assalamu alaikum.
Salamu alaikum salam.
Yawa, akwai wata tambaya dai ban, amma za mu dawo kanta.
Hello.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? Na.
Malam Umar, barka da safiya.
To madalla, barka dai.
Yawwa, kai da abokiya aikinka da babban bako, barkanku da wannan lokaci.
To madalla, faɗaɗa, muna godiya. Ya Zaria?
To a gurguje kai tsaye suna na Awal Abbas a Faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To Malam Umar, yau ba zan faɗaɗa ba gaskiya. Yau zan soke ne. Yawwa.
To bismillah.
To a yawwa, a magana da ke son Malam Umar zan yi guda ɗaya ne zuwa biyu da Allah.
To.
Na yi magana akan ministan sifiri ne.
To bismillah.
Wato a maganar umarnin da shugaban kasa, wato Malam Umar, wannan abun shi yake nunawa, shi yasa Malam Umar wani lokaci muna da na sani, muna jin zafi iri na iri na 'yan Najeriya, saboda sanin da muka yi mu shugaban kasa a matsayin zaki wanda ba a mai rainin wayo, ba a mai rainin wayo.
Ina daga cikin abin da yasa 'yan Najeriya muka jajirce muka zaɓe shi. Saboda muna ganin abin da aka yi masu shugabanni, muna ganin kamar an rena shi, ba a isa a yi mashi ba, saboda muna samu labarin waɗansu abubuwa da ya a mulkin shi a baya na zama zaki. Kamar Umar, kaga sai zama abin ba haka ba. Wato abin da ke ba yanzu kamar shugaban kasa ya ba da umarni kuma ya to wanzu, Malam Umar, don Allah don Annabi, wani irin shugaba ne wannan? Ni mutum na karkashi na in ce ga yadda za a yi kuma ba a yi ba, kuma kana nan kuma ina kallon ka. Malam Umar, tsakani da Allah akwai jagoran shugaba, akwai shugaba jajirtacce a nan tsakani da Allah? To ni tambayar gari da Allah ya tambayar zama bako tambaya guda ɗaya ne. In shi ne ya ba da wannan ya ce ga yadda za a yi ba a yi ba, da Allah wannan ministan zai bar shi ko ba zai bar shi ba? Yawa, tambayar da nake wa bako kenan, da Allah, Malam Umar.
To muna godiya, yana jin ka kuma zai baka amsa insha Allah.
Yanzu shi ne ake ƙarƙashin shi ya ba da umarni ga yadda za a yi, ya ga ba a yadda ake ya ce a yi ba, da Allah wani mataki zai ɗauka? Ina son bako ya bani gamsasshen amsa. Awal a masa fada daga birnin Zaria. Allah ka ba mu shugabanni jajirtattu, jajirtattu, tsayayyu, adalai, da fatan za ku tashi lafiya. Awal a masa fada daga birnin Zaria, na gode.
To madalla, alama da yau da shi Bilyaminu da a faɗaɗa sun haɗe baki akan wannan umarni na shugaban ƙasa. Ba za mu ji abinda to wannan waya ta katse ko yawa za ka iya.
Wato abin da yake akwai mutane ya yi abin da aka gaya wa shugaban ƙasa a wani ɓangaren domin ya ɗau matakin nan ko ya ba da umarnin nan ba gaskiya ba ne.
Kila
Sannan na biyu, shi minista ai shi kwanakin da aka yanke har yanzu ba su zo ba, ballantana ka gana ai abin ba ana yi ba ne a zo a ajiye a ƙofar gidan kaftan ko kuma a ajiye a gidanmu muna gani ana yi. Ya yi minista ya yi har yana jira ne kawai kila dab da kwana 2 ko 3 ya kai ma mai gida rahotonsa.
Kuma wannan bincike ne kawai na wata jarida.
Yawa take ba da wannan labarin, ba wani abu ne wanda ya tabbatar da hakan ba ko ba haka ba. Sannan na taɓa samun dama na haɗu da mai martaba Sarkin Gwandu, Sarki Bashir Muhammad ko akwai wani aboki na ya aure kanin wani hakimi ne, Jagwadejin Gwandu. To da muka ta yi wurin sai ni ne mai magana a madadin abokai. To tunda shi dan sarauta ne, abin da yake gaya mana shine yana gwamnan tsohuwar Gongola, akwai wani dokar da wani abin da ya taɓa badawa a je a yi. Shi sakataren gwamnati da ya je ya zauna ya duba, ya taso ya rubutunsa ya kawo mishi, ya ce in an yi wannan abun an yi kaza ya yi daidai, amma rashin daidansa ya fi muni. Abin da yake ƙoƙari ya ce shine ya tabbatar da cewar irin su chief of staff, irin su sakatarorin gwamnati, irin su waye na gwamnoni da shauransu da shugabannin kasa, yanzu su idan an ci gwamna ko shugaban kasa ya ce wannan kuɗin ai gabas ne, to zai ce gabas ne dodar. Bi ma'ana ba a gyara da zai taimaka al'umma kuma ya taimaka wa shugaba. Sai shugaba ya sauka sai ga irin barnan da ya yi, kuma bisa shawarwarin ƙwararrun ma'aikata ne wanda ya bawa da amana domin a yi wannan aikin. So akwai abubuwan da za a shi yasa na ce kila abin da ake ta tunanin ɗauka cewar minista bai yi ba, to sai ya zamanto wannan abin da aka gaya wa shugaban ƙasa ba gaskiya ba ne. Shi kuma minista yana da ilimin da wancan bai da shi. In baka manta ba, ai na gaya maka Volvo, wato wanda suke da Intels, ai ba Atiku ba ne, ai kamfani ne na Italiyawa. Kawai da yana da hannun jari ne mai yawa, kuma yanzu ma bai da hannun jarin. So abinda mutane suka ɗauka cewar ko adawa ce ko wani abu, a'a, mutane ne a baya da ba sa son biyan haraji, duk abinda ake nema ba a samun shi. To kuma don menene zaka ba su su ci gaba da yin abin da suke so? Babu dalili. To abinda muke cewa wannan mun san wannan, kuma idan dawo da su din bisa ganganci ne da kurakure, Allah ya yi maganin su ba tare da sun shirya ba. Wannan muna tare da wannan. Amma shi adalci shine sai ka yi bincike, ka san ilimin abu, sannan ka ba da labari akai.
Gaskiya ne. To bari mu sake kara waɗansu kiraye-kirayen mu gani ko za mu iya ɗaukan uku ko huɗu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Aliyu ne daga Buji Babu.
To wace jiha kenan?
A can jihar Adamawa.
To madalla, barka dai Aliyu, barka dai.
Ina son sokaci ne, ina son sokaci game da ASUU.
To bismillah, a gurguje.
Dama ina son ina roƙon ku ne dan Allah ku sake roƙa mana su kuma. Su tafi na har abada suna so, da yake tunda yaran su ba karatu.
Eh, ba mu je ba, a roƙe su su yi me?
Ai ta katse waya.
Ta katse ko? To ya ce a roƙe su, amma sai naga kamar ba gyaran yake magana ba ko kuwa? Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Umar.
Eh, na.
Ina gajiya gari?
Eh, lafiya kalau. Malam Haruna ne?
Eh, shine daga Bauchi.
To, barka da shigowa, Malam Haruna Aliyu.
Masha Allah. Ni ma abin da zai magana kai abubuwa ne ƙwaya biyu. Na farko shine maganar ASUU.
Na'am.
Wato abin da yake ban takaici, yake ban bakin ciki da wayannan mutane shine mutanen nan sun samu ilimi kyauta. Kyauta aka ba su ilimi a ƙasar nan. Amma yau in ka tsaya ka duba masu kashe ilimi a ƙasar nan, suna ɗaya daga cikin na gaba. Wannan abin yana ban takaici. Ba sa tuna cewa su a baya ƙasar su ta yi sadaukarwa domin su, su yanzu ba za su iya wata sadaukarwa domin 'yan ƙasa ba.
To.
Wannan abu akwai abin duba, akwai abin takaici. Wallahi illar da suke wa ilimi ya fi illar da 'yan Boko Haram suke wa ilimi.
To.
Wannan shine maganar gaskiya. Sai kuma maganar abu na biyu shine maganar zaɓe. Wato gaskiyar magana shine mai sharhi ya gama yin magana.
To.
Gwamnonin nan babu wani abu da za ka iya, wallahi ko wannan kuskure da aka yi ba za ta hana waɗannan gwamnonin yin abin da suka ga dama ba. Domin a Najeriya ba a taɓa yin hatsabibin kundin tsarin mulki irin na 1999 ba. Duk wani shugaba na kawo shi mulki a Najeriya, in dai wannan kundin na 1999 zai amfani da shi, wallahi ba zai taɓa yin abin kirki a ƙasar nan ba. So in dai ana so ƙasar nan ta gyaru, dimokuraɗiyya ta gyaru, wannan kundin ko ana so ko ba a so dole sai an bargwaje shi, an tsara kundin da zai zama daidai da abin da 'yan Najeriya suke buƙata. Wannan shi ne gudunmawar da zan bayar.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Haruna Aliyu Ningi, da wannan abin da yana jin watakila nan gaba za ka yi shiri kan wannan magana. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, barka da warhaka, fata an tashi lafiya.
To, alhamdulillah, lafiya kalau. Da wa muke tare?
Tana tare da Ahmad Edi daga Bauchi State.
Daga Bauchi, to Malam Ahmad, barka da shigowa.
Eh, gaskiya abin da yake tafiya kan yajin aiki na har yanzu mutane ba su fahimta ba.
To, menene ya kamata a fahimta?
Ka ɗaura wa gwamnati ba ka yi adalci ba, idan ka ɗauki kuma laifi su kusan ka ɗora wa su malaman shi ma ba ka yi adalci ba.
To.
Saboda menene zama ne aka ga abin da muke so ka muna na yadda kuma zan muku lokaci yayi ban na suka sake ƙara mun time. Suka ce ga abin da zan yi na sake amince kuma lokacin yayi again bayan wannan abun ba. Kaga kama akwai yaudara a ciki.
Haka ne.
Ɗabi'a kamar ɗan adam ya tsane yaudara kamar kuma da rainin wayo a cikin haka. Duk lokacin da na ce maka zan yi kaza, ya kamata a cikin wannan time yayi na yi. In kuma har ba zan yi ba, to bai kamata ma na amsa maka ba. Shine wannan da taku. Amma tunda gwamnati ta amsa za ta musu, ya kamata a ce ta musu ne.
Haka ne.
Sannan kuma abu na biyu, faɗan Rasha ɗin nan da yake faruwa, mu dai ba mu fatan shi, saboda shi faɗa annoba ne, ta yi a wani waje daban sai kuma kaga ya zo har ya shafi ƙasanka. Sai dai mu muna fatan yanzu Allah ya sa su daidaita wannan faɗan da aka fara shi a daina. Gwamnati kuma da take yunƙurin ɗauko mutanen 'yan Najeriya daga can, ya kamata gaskiya ta kyauta ta hanzarta, saboda wasu suna cikin ƙalubale. Wasu da suke shiga Poland daga wajen ma, in ka je za ka shiga inda muke jin bayani, in ka je za ka shiga su 'yan Poland ɗin sai sun tsare ta tukunna. Ka koma gefe, 'yan Turawa sun zo sun wuce, kafin abubuwan fata ma ya wuce. To kaga duk wannan ba abu ba ne mai kyau.
Haka ne.
Muna fatan
To muna godiya. Yanzu ina ganin za mu iya ɗaga wayoyi ko guda biyu, watakila sai mu karkare shirin daga haka kuma baƙo ya rufe mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Barkan ku da aiki.
Yawa, barka dai.
Ya ina ba ko barka da zuwa.
To.
Malam Ahmadu.
Yana jinka.
Ya aika daga Katsina, Malam Muhammad.
Ok, Malam Muhammad daga Katsina, barka da shigowa.
Ya ayyuka jama'a?
Mun gode Allah, alhamdulillah, ya iyala?
To, Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Dama gudunmuwa da nake so in ba da duk dai kamar yadda nake magana Najeriya. Nikan kwatanta mutane da mulkin soja da na farar hula ba ɗaya ba ne ba. Yau soja yana iya yin doka ya ce kuma a bita. Kuma ko lokacin da suke cewa wai 38 wannan 40 ya yi mulki. Ni a gari na inda nake, lokacin da mahaifina ya rasu, mu huɗu ne a gidanmu, amma yanzu mu wajen 40 da wani abu ne. To shin za ka riƙa haɗa irin wancan yawan mutanen da irin yanzu? A gari na inda nake da mai unguwa biyu ne, amma yanzu mai unguwa wajen bakwai ne saboda yawan jama'a da suka karu.
Haka ne.
Kuma lokacin da ake mulki, duk wanda ya mulki lokacin ba waya wannan, shi ya mulki cikin daɗi. Ba.
Tsangwama. Kuma duk lokacin da al'umma suka karu, kowa fa kan shi rarraba yake, ko gidanka in mutane suka yi yawa, taro nan taro nan za ka yi ta yi.
Haka ne.
Sannan tana a ce Najeriya wajen mutum miliyan 200, a ce mutum ɗaya.
Haka ne. To mata katse da kanta, ina ganin kamar za mu iya dakatawa haka ko za mu iya daga?
Za a iya ƙara in dai akwai kira.
To in akwai kira za mu iya ƙara kira ɗaya. To ga wani kira idan kuma yawa. Salamu alaikum.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka da shigowa.
Yawa, barkan ku dai.
Yawa.
Ya aiki?
Aiki da godiya, da wa muke tare?
Ina magana da Aisha daga garin Katsina.
To Aisha daga Katsina, barka da shigowa.
Yawa, barkan ku dai.
Yawa.
Ina ne muku fatan alkhairi.
To Malama Aisha, muna godiya kware, muna godiya sosai. To madalla, madalla, madalla. To ina jin za mu dakata a haka. So yallaɓai, akwai duk dai kusan maganganun da aka yi akan abin da ya shafi wato maganar kundin tsarin mulki ne da kuma harkokin zaɓe. Sai menene wanda yau, sai maganar yajin aiki wanda duka kusan dama ka shashafa su, amma a cikin minti 2 ko in ka haɗe kiraye-kirayen duka.
To na farko dai dama idan kai shugaba ne, baka iyawa, baka gamawa, ba a yaba ma. Duk abin da kai kana da iyaka, duk abin da za ka yi kana da kashi, duk abin da za ka yi ba a ce maka sambalka. Kawai abin da matsayin da za ka ɗauka a matsayinka na shugaba, ka ɗauka za ka yi iya iyawanka, a inda ka tsaya Allah ya taimaka. Sannan ka yarda cewar za ka yi adali ne. Sannan kamar abin da muke magana shine dole ne a yi haƙuri tsakanin ita ASUU da gwamnati a samu matsaya, domin muna buƙatan 'ya'yanmu da ƙannanmu da kila mu kanmu karatun da muke yi mu ci gaba da yi. Wannan kenan. Idan aka yi haka za a samu makoma mai kyau. To sai na ƙarshe wanda mutum ɗaya da ya magana a kai shine maganar ƙasashen Rasha.
Rasha, eh.
Abin da muke faɗi shine na saurari wasu bayanai na yaranmu da suke kan iyaka, irin yadda aka ɗan sai ka ɗan kaman ka dakata an saurari wa'ancan sannan a saurare ka. To ni abin da na ɗauka ya zama su ne suke Poland, suke Ukraine, suke Ingila, suke Jamus, su 'yan makarantarmu, 'ya'yanmu, su daina zagin ƙasashenmu, su gane cewar suna ƙasashensu ba su da wata duniyar da tafi irin ƙasashen Afirka da Najeriya, domin su ne za su hau yanar gizo suna shugaban ƙasa, gwamna kaza, ɗan iska, wanda kai a can baka isa ba. Irin baka nuna patriotism, wato kishin ƙasa. Sai ka shiga gidajen yada labarai kana karya. Akwai wasu wanda zaka doga ga an dora wani irin kwandon nan da ake kamun kifi, mutanen Zaria za su kai gudunmawa Ukraine hari, mutanen ina ne, Buhari zai kai menene, waye waye, inda irin maganganu da ya kamata ka ga akwai hankali, sai ka ga rashin ladabi ya yi yawa. Wa'annan abubuwan, wannan shine karo na farko a shekara 62 Turai bata kai wata ƙasa ta Turai bata kai wa ƙasa Turai ba. Abinda aka faɗa a BBC, wannan yaƙi a shekara menene ake cewa century na 21, a ce Bature na kaiwa ɗan uwansa Bature hari. Ya ce wasu kuma a Aljazira na gani suna faɗin cewar yanzu a ce wannan fa ba Siriya bane, ba Iran bane, ba kuma Libya bane, duniyar Turai ne masu idanu irin mai ake cewa blue mai kama da juna, su ne yau za a samu suna kaiwa juna irin wannan, wanda suke ce muna karɓan wa'annan 'yan gudun hijira ne domin 'yan uwanmu ne Kiristoci Turawa, ba Musulmai bane na Iraki ko. Ina son ka gane wannan magana, amma abin da nake so ka gane, daidai da Jamus, shugaban kasan da ta sauka Angela Merkel tana faɗin cewar nan da shekara 20 Turai za ta zama kusan rabinta ko sama da rabinta al'ummar musulmai ne, domin wayancan da aka dinga kora a Iraki da Syria da Libya da ina ne ake karɓan hijiransu a cikin ƙasashen Turawa, sun dawo 'yan ƙasa kuma sun fi kowa yawan haihuwa. Sannan su wayancan ako da aka yi wannan COVID-19 din, ai ta tona asirin irin su Italy da waye ne, tsofaffi ne kawai. Saboda haka ita Rasha wannan abun ta shirya a wannan abun. Ai wani ma na gani ya yi sharhi a wasu gidajen talabijin na Rasha, ya ce duniya ta yi ta tafiya a yau ba Rasha, to babu Duniya ta ci gaba da ɗorewa babu ƙasar Rasha. Domin ta shirya kundin nukiliyanta, tandun nukiliyanta ta ƙasashe daban-daban, kuma da gaske take yi. Kuma Rasha tuntuni ta shirya, domin kashi 80% na gas ɗin da ake samarwa a yankin duniyar Turai ita take badawa.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Lokaci ya mana halin sai
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku a yau safiyar Talata kenan, kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da shirin. Kuma duka-duka a nan za mu karkare. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Hassan Sardauna, da kuma ita wannan kafa ta Kaftan TV, sai kuma ku da kuka bugu ka ba da tafi gudumawa da ma wanda ba su samu damar shigowa cikin shirin ba, muke cewa mu yi ne lafiya.